Za mu ji shi ma a cikin muƙaddimarsa zai yi mana bayani. Mawallafin wannan littafi sunan shi a wato Faisal Al Mubarak, a Sheikh Faisal bin Abdulaziz Al Mubarak, wanda babban malami ne a ƙasar Saudiya, ya daɗe da rasuwa, alƙali ne, kuma ya wallafa littattafai masu ɗimbin fa'ida, wanda har yau akwai su littattafansa ma da sai yanzu ne ma ake ƙara fito da su, ake buga su, kuma al'umma suna karɓar su da murna da farin ciki. Kuma wannan littafi nashi malamai sun yi farin ciki da shi sosai, kuma sun wato sa a yaɗa shi, a sa shi cikin littattafai da mutum zai fara koyon tafsirin Alƙur'ani a cikin su. Allah yake cewa: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba tibyanan likulli shay'in hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Wato yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya saukar da littafi ga bawansa domin ya zamto mai bayani ga komai da komai, wa hudan wa rahma, ya zamto shiriya ne da tausayi, wa bushra lil muslimina, kuma ya zamto bishara ne ga musulmi. Wa fassalahu qur'anan arabiyyan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarrabe alqur'anin nan, ya zamto ya ƙunshi bayani filla filla, bai zamto a cikin duhu ba, kuma ya zamto da yaren Larabci, la'allakum taqiluna, saboda sa ran mu hankalta, mu amfana da abin da ke cikin sa. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu wanda ya cancanci bauta sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wahdahu la sharika lah, wanda shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, rabbus samawati wa rabbul ard, shine mahalicci mamallakin sammai, mahalicci mamallakin ƙasa, rabbul alamina, mahalicci kuma mamallakin dukkan halittu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaida cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, bawan Allah ne naka ba a bauta mishi, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne, ba a jayayya da shi, da abin da ya faɗa saƙon Allah ne. As-sadiq amin, shine mai gaskiya kuma amintacce, sallallahu alaihi, Allah ya ƙara mishi salati, wanda salati shine Allah ya yabi annabinsa a fadarsa. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin manyan mala'ikunsa, inda wato gadon mulkin sa yake, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita bisa al'arshinsa, ga mala'iku sun kewaye shi, suna yaba mishi, suna masa jinjina. To a wannan gurin sai ya kira sunan bawan sai ya yabe shi, ya ce wani nagari ne, wani mutumin kirki ne, wani yayi abin kirki. To wannan shine salati. To duk wanda ya roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin Allah, to shi kansa wanda ya roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin Allah, sai Allah ya mai salati 10, ma'ana sai Allah ya yabe shi sau 10 a wannan fada. Kaga wannan zai nuna mana muhimmancin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yasa malamai suke buɗe littafansu da shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi, da kuma ahalinsa, wato a waɗanda suke na danginsa ko kuma mabiyansa gaba ɗaya, a ƙwahirina, tsarkaka, wa ashabi akramina, da kuma sahabbansa waɗanda su ne mafi daraja, mafi karamci, mafi ɗaukaka. Wa sallama taslima, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara aminci gare su, aminci mai yawa. Mala ya ce amma ba'du, bayan haka, fa inna tafsir al-qur'ani min ashraf ulumi, tafsirin alqur'ani yana daga mafi
daraja, mafi kimar ilimin mukan da zaka amfana da su a ilimin addini. Wato ilimin addini shine mafi kima a cikin ilimi. To a cikin ilimin mukan addini kuma daga cikin mafi daraja, mafi kima shine tafsirin alqur'ani. Wa qad sannafa fihi al-a'immatu ma yashfi wa yakfi. Mala ya ce malamai jagorori sun wallafa abin da zai warkar da mutum. Wato in mutum yana da wata rashin lafiya ko yana da wani abu da yake buƙata a cikin tafsirin alqur'ani, to sun wallafa abin da zai zamto ma waraka, wa yakfi, kuma abin da zai wadace ka ka fahimci alqur'ani. Da haka ba wani sabon abu mutum zai wallafa ba idan zai yi rubutu a nan. Ma baina muhtasirin wa mutawwil, wani zai zo da tafsiri a taƙaice. Yanzu za mu ga irin su tafsirul Jalalain, irin su a wannan zamanin al-Mukhtasar fi Tafsir da at-Tafsirul Muyassar, waɗannan zaka ga takaitattun tafsirai ne. Wa mutawwil, akwai mai tsawaitawa, zaka ga irin su wato tafsiru Ibn Jarir Tabari a can baya, ko kuma a zamanin nan a ce irin su Adwa'ul Bayan da sauran littafai da suka ɗan tsawaita, wanda su ma a gurin wasu ba za su gansu da tsawo ba. Walakin la budda min tafsirihi lin-nasi bi lisanihi. Malai ce amma fa babu makawa ana buƙata a fassara mutane alqur'ani da harshen su, wa tabyin ma'ani alqur'ani ala qadari afhamihim, a bayyana musu ma'anonin alqur'ani gwargwadon fahimtar su. Wannan yasa ko da malami a baya yayi tafsirin alqur'ani, sai ya zamto a irin zamaninsa ya dace da yaren mutanen, ya dace da wayewarsu da abin da suke fahimta na addini, Sai kaga suna iya fahimtar littafin, amma idan wani malamin ya zo daga baya, sai ya zamto shi ma a zamaninsa sai ya ƙara yin rubutu, saboda watakila mutane sun ƙara yin rauni, abin da aka yi a baya don a sauƙaƙe ya yi musu tauri, wai sai an ƙara sauƙaƙe musu su ma, amma kuma dai saƙon na daɗin shine ake ƙara isan musu, ba wai wani sabon abu ba. To wannan ne yake sa malamai a kowane zamani sai su ƙara rubuta ko kuma su ƙara yin tafsirin Alƙur'ani daidai da irin wannan zamanin, daidai da fahimtar mutanen wannan zamanin. Qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi. Ba mu aika wani manzo ba face da harshen mutanensa, li yubayyana lahum, domin ya bayyana musu. Fa yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da wanda ya nufa bata gare shi, ya shiryar da wanda ya nufe shi da shiriya. Wa huwa al-azizul Hakim. Allah shine mabuwayi mai hikima. Abinda ayan nan take faɗa mana cewa kowane annabi Allah zai aika, yana aika shi da harshen mutanensa ne. Ma'ana a zamanin Ibru zai aika musu annabi da yaren Ibru. Wannan lokacin da Allah zai aika annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya zama farkon wanda zai fara riska Larabawa ne, sai Allah ya aiko shi da wani yare, da yaren Larabci. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi yare mai sauƙi irin yaren Larabci, wanda zai mana sauƙi mu kanmu mu koyi Larabcin, mu samu saƙon annabin da aka aiko zuwa ga kowa da kowa. Da haka kowane annabi a zamaninsa ana aika shi da yaren mutanen zamaninsa ne. Kuma aka aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yaren mutanensa da kuma yaren da zai yi sauƙi ga al'ummar da za su wato saurari da'awarsa. Wa aktharu ma fi hadha alkitab, mala ya ce mafi yawan abin da zaka samu a cikin wannan littafin, naqaltuhu min tafsir Ibn Jarir, na ɗauko shi ne daga tafsirin Ibn Jarir. Ibn Jarir Tabari, malamin da ya rasu a shekara ta 313 ko 300 da wani abu mai kama da haka, wanda wato a Ibn Jarir malami ne babba da tafsiri, kuma littafinsa shine mafi muhimmancin littafin tafsiri bil ma'thur, ma'ana tafsirin da za a kawo maka hadithai su fassara maka aya, a kawo maka maganganun sahabbai, a kawo maka maganganun tabi'ai suna fassara maka aya. To mafi muhimmancin tafsiri a wannan ɓangaren shine tafsirin Ibn Jarir. To mala ya ce ya cicciro abubuwa daga tafsirin Ibn Jarir wa Ibn Kathir, ya ciro wasu daga tafsirin Ibn Kathir, wato a shi kuma babban malami da ya rayu a ƙarni na 8, wanda shi ma wato littafinsa a irin wannan tafsiri ne da za a nakalto maka hadithai da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai. Da yau muna jin cewa tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Ibn Kathir, da kuma Al-Baghawi, wanda shi ma babban malamin tafsiri ne. Kuma waɗannan duka malamai uku littafansu suna daga cikin littafan da zaka samu Alƙur'ani a fassara maka ma'anar shi ba tare da an saka kowace bid'a ba. Zallan Alƙur'ani ne bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, bisa kuma fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan littafin tafsiri guda uku suke da muhimmanci, kuma malam sai ya cicciro mana abubuwa a taƙaice daga cikin su. Rahimahumullah, Allah ya musu rahama. Da haka a nan shine falalar mai da ilimi zuwa ga ahalinsa. Ma'ana abin da zaka gani a nan, nace maka Ibnu Abbas ya ce, nace maka wane ya ce, to duk wannan a cikin waɗancan littattafan ne na ciro shi. Haka nan in ka ga wata tafsirin aya, wata ma'ana, duk daga fahimtar waɗannan malaman ne ya ciro. Yace fama kana bi lafzihi azautu, ya ce abin da na nakalto shi da lafazinsa sai in ce qala fulan, ma'ana in jingina shi ga wanda ya faɗi magana. Mun gane? Da haka nan yana mai da falala zuwa ga ahalinta, kasan suwaye suka faɗa. Yace wa ma tasarraftu fihi, amma abin da na yi tasarrufi a ciki, kamar a ce maganar doguwa ce, to gurin in taƙaice ta saboda kada ta yi tsawo, sai zamto na yi amfani da wasu lafizza na. To duk da ma'anar daga malamai na ɗauko ta, idan na ce malam wane ya ce, kaga nan gurin na jingina mai maganar da bai faɗa ba. Idan kuma ban jingina shi zuwa ga wani ba, sai mutum ya zata fahimta ta ce. To ni kuma ina so in nasabta falala zuwa ga masu falalar. Saboda haka sai malam ya ce to abin da ka gani a ciki daga mafi yawa daga can na ciro. Da haka idan na yi amfani da lafazin su zan jingina musu, idan kuma ban yi amfani da lafazin su ba, to a nan na faɗa maka cewa dai daga cikin littafansu na ciro mafi yawa. Da haka zan iya faɗan magana ka ga ban jingina wa kowa ita ba, to saboda ban nakalto ta yadda suka faɗe ta da lafazinta ba. Wannan shi ma ladabi ne na ilimi yake koya mana. Yace Allahumma asimna min alqawli alayka bila ilm, ya Allah ka tsare mu daga jingina maka magana ba tare da ilimi ba. Mutum yayi magana a addini Ba bisa qala Allahu qala rasuluhu ba, ba bisa fahimtar manyan malamai ba, wannan matsala ne. Wahdina, ya ce ya Allah ka shirye mu limakhtulifa fihi min alhaqqi bi idnik, ga duk abin da aka yi saɓani, to Allah ka shiryar da mu zuwa ga gaskiya da izininka. Wato baka iya fita daga saɓani a duniya. In dai ana rayuwa sai an yi ne, sai an yi saɓani. To shin za ka zo ka tadda mutane suna saɓani, ka ce duk gaba ɗayan ku ba ku da gaskiya, tunda kun yi saɓani to duk ni ba na ciki? Ba a haka. Dubawa za ka yi, shin a cikin masu saɓani na akwai wanda gaskiya ya faɗa? To in ka tsaya tare da shi, kai baka shiga cikin saɓani ba. Domin wanda ya tsaya tare da gaskiya ba shine wanda ya kawo saɓani ba. Wanda ya kawo saɓani shine wanda ya saɓa wa gaskiya. To muna roƙon Allah a duk abin da aka yi saɓani, Allah ya shiryar da mu zuwa ga gaskiya da izininsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya Allah, kai ne kake shiryar da wanda ka nufa zuwa ga wato sirat, tafarki, hanya miƙaƙiya. To daga nan sai malai fara ciro mana wata fa'ida game da tafsirin Alƙur'ani duk a cikin muqaddima kafin mu shiga tafsiri. Malai ce qala sahibul Fawz al-Kabir fi usul tafsir, malamin da ya wallafa al-Fawz al-Kabir fi usul tafsir ya ce ma'anihi al-mantuqa, duk ma'anonin da ke cikin Alƙur'ani wanda aka faɗe su, la takhruju an khamsati ulum, ba sa fita daga ilimi uku. Alƙur'ani yana ƙunshe da ilmummuka da yawa, amma kuma duka ilmummukan suna komawa ga ilimi biyar kai. La takhruju an khamsati ulum, ba sa fita daga ilimi biyar. Duk wata aya da zaka ja Alqur'ani ka ciro wata fa'ida a ciki, sai ka tana komawa ga waɗannan abubuwan guda biyar. Bari mu ji menene su. Ilmul ahkam, ilmin hukunce hukunce. Ayar da ta ce kai sallah, hukunci ta isan maka. Ayar da ta ce kai zakka, hukunci ta isan maka. Ayar da ta ce a raba gado, ita ma me ta isar? Hukunci. Idan aya ta ce kaza halal ne, kaza haram ne, kaza wajibi ne, duka wannan hukunci ta koyar da mu. Ku bar kaza, a bare ba, hukunci ne. Da haka ka san hukunce hukuncen Allah, domin kai da ka ce za ka bauta wa Allah a matsayinka na musulmi, to ai sai ka san meye Allah yake so, meye Allah baya so. To wannan shi ake kira ilimin hukunce hukunce. Akwai shi a cikin Alƙur'ani. To da haka zaka ga ayoyi da yawa suna koma ga ilmul ahkam. To ilimi na biyu shine ilmul mukhasamati warraddi ala al-firaq dalla, ilimin tattaunawa da ba da amsa ga batattu, sawa'un kafirai ne, ‘yan bid'a ne, duk wanda zai zo da ra'ayi a cikin addini wanda ba daidai ba, to idan Alƙur'ani ya ba shi amsa, ya warware nashi, ya ba da amsa a kai, to wannan shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi. Da haka sai a warware duk wani ra'ayi ba daidai ba, a tabbatar da ra'ayin da yake ne daidai, a kuma ba da ƙarfafan hujjoji akan kasancewar daidai daidai, a ba da ƙarfafan hujjoji da za su ruguza ba daidai ba, su tabbatar da shi a ba daidai ba. Wannan shi ma ilimi ne da za ka same shi a cikin Alƙur'ani, wanda in mun zo ayoyi da yawa za ka ji wannan ilimin a ciki. To ilimi na uku shine ilmu tazkiri bi ala'illahi, ilimin da zai tunatar da kai ni'imomin Allah. Akwai inda zaka ga kawai Allah yana tuna maka ni'imominsa ne. Ba na halittar muku sama ba, na halittar muku ƙasa, na saukar da ruwan sama, na yi kaza, ne ka duba cikin jikinka, ka duba cikin kaza, ka duba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tuna maka. Wani abuwa ne da a rayuwa fa kana ganin su. Amma Alƙur'ani yana faɗa maka abin da ka sani don ya tunatar da kai ka tuna girman ni'imar Allah a kanka. Dan mutum yana iya ya san abu amma ya mance da shi ko ya gafala a kan shi, to sai a tunatar da shi domin tunatarwar ta amfane shi. To wannan shi ba ilimi na uku kenan da za mu cira a cikin Alƙur'ani. Sai ilimi na huɗu, ilmu tazkiri bil mauti wa ma ba'dahu. Ilimin da zai tunatar da kai mutuwa da abin da zai biyo bayanta. Shi ma wannan ilimin tunatarwa ne, mun gane? Amma shi wancan na uku da muka ji, shi tunatarwa ne akan ni'imomin Allah, shi kuma wannan tunatarwa ne akan fa za ka mutu, kuma akwai abin da za ka haɗu da shi. Kaga aka tuna ma ni'imar Allah sai ka tashi ka gode, in kuma aka tuna maka za ka mutu sai ka nema wa kanka tsira, saboda ka san cewa ne Bayan mutuwa akwai wani abu da zai faru. To me za mu na tanadi ga mutuwan nan? To sai Alƙur'ani ya tunatar da kai dan ka farka. To sai kuma wato a ilmu tazkiri bi ayyamillah, wanda mun tsallake shi, mala ya kawo a na huɗu, shine ilimin da zai tuna maka ranakun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ka tuna cewa da kaza suwa da suka yi kaza mai Allah ya yi musu, suwa da suka yi abin kirki mai Allah ya yi musu, suwa da suka yi abin tsiya mai Allah ya yi musu, dan ka wa'azantu. In kana son sakamakon wancan sai kai irin aikinsu, in kana son sakamakon waɗancan su ma sai kai irin aikinsu. To a nan ilimi biyar muke samu a cikin Alƙur'ani. Fa wujudul aqaidil batilati sababun linuzuli ayatil mukhasama. Samuwar aqidu na bata shine yasa Allah ya saukar da ayoyi waɗanda za su warware aƙidu na ɓata, su yi musu raddi, su ba su amsa, su bayyana hujjojin gaskiya. Wa wujudul a'malil fasidati wa jaladil mazalimi fi ma bainahum sababun linuzuli ayatil ahkam. Shi kuma kasancewar mutane suna iya yin aiki ba daidai ba, a ce mutum yayi sallah sai ya je ya yi ta ba yadda Allah yake so ba, ko ya je ya ɓata ta, da kuma samuwar zalunci tsakanin mutane. Mutum yana da haƙƙi, miji yana da haƙƙi akan mata, mata tana da haƙƙi akan miji, makwabci yana da haƙƙi akan makwabcinsa, iyaye suna da haƙƙi akan ɗansu, ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa. To saboda waɗannan haƙƙoƙi kada mutane su shiga haƙƙin juna, saboda kuma abauta Allah da mutane za su kasi aiki ba daidai ba, sai Allah ya saukar da ayoyin mai hukunce-hukunce don su zamto mana haske. Sai kuma wa adamu tayaqquzihim bi ala'illahi wa ayyamillahi wa waqa'i'il mauti wa ma ba'dahu sababun li nuzuli ayati tadhkir. Shi kuma kasancewa mutane suna mantawa da ni'imomin Allah, suna mantawa da mutuwa, kuma suna mantawa da darasi a aikace da suka gani na abin da Allah ya yi wa mutanen kirki da sakamako, da abin da Allah ya mutanen banza na sakamako. To shi yasa Allah ya saukar da waɗannan ayoyin don su faɗakar da mu. Da haka sai zamto gaba ɗaya shari'a tana cikin me? Tana cikin Alƙur'ani. A qala ba'd al-arifin, mala ya ce, wani daga cikin malamai ya ce, innan nasa lamma hafizu qawa'id at-tajwid shughilu 'anil khushu'i fi tilawa. Mutane lokacin da suka haddace ka'idojin tajwidi, nan fa za a taɓa mu ɗaliban ilimi, wato lokacin da mutane suka haddace ka'idojin tajwidi, shughilu 'anil khushu'i fi tilawa, sai suka shagalti da wannan, suka manta khushu'i lokacin karanta Alqur'ani. Sai zamto mutum ya damu da ya za a iya fitar da harafin daidai, wanda abu ne mai kyau, ya za a iya fitar da hunna daidai, abu ne mai kyau, amma kuma ya manta shi kuma ma'anonin Alƙur'anin ya dinga wa'azantuwa da su. Da haka sai mutum ya feke Alƙur'ani a biyawa da tajwidinsa, amma kuma yana karanta ayoyin mutuwa ba sa tuna mai mutuwa, yana karanta ayoyin aljanna ba sa kwaɗaitar da shi da aljanna, yana karanta ayoyin wuta ba sa tsorata shi daga wuta. Kaga kuwa an samu matsala. Ya zamto lafazin ake biyawa daidai, amma ma'anar me ba daidai ba. Kama a zamanin nan ne a ce mutum zai iya karanta maka bayani da aka yi, sai ya yi amfani da pronouncing irin na Turawa, amma kuma bai san abin da yake cikin bayanin ba ko bai amfani da shi ba. To a'ala min zalika littafin Allah da ya kamata mu ciri darasi a ciki, sai ya zamto mun fi damuwa da pronouncing ɗin, amma ba mu damu da shi abin da saƙon ya ƙunsa ba. Malai ce walamma saqal mufassiruna alwujuha alba'idati fi tafsir sara ilmu tafsir nadiran kal ma'dum. Lokacin da ya zama ƙwarewa a tafsiri shine mutum ya tafi nemo abu wanda ya nisa da mutane. Mutane sun fi so su ji bakon abu. Idan kana karanta musu ayoyi da hadisan da suka saba ji, hadisan da suka saba ji a Riyadus Salihin, kana karanta musu maganganun Ibn Abbas, sai su ji cewa wannan fa tafsirin ba wani ilimi ake zubawa a ciki ba. A'a, su ji ka kirawo abin da ba su taɓa ji ba, to shi ne suke zaton shi ne ilimi. To da ya zama mutane sun tafi nemo abubuwan da suke nesa, in aya ce ga darasin da ta koyar a fili ba a neman shi, Ina darasin da ya ɓuya ya shiga lungu can, shi ake nema. To sai ya zamto ilimin tafsirin yana nema ya ɓace, saboda su waɗanda suke kusa-kusa ɗin an daina duba su, an daina wa'azantuwa da su, an daina fa'idantuwa da su, kuma su mutum ya fi buƙata. Abubuwan da suke a bayyana a cikin ilimi ɗin su mutum ya fi buƙata. To ya zama kuma baya sauraron su, saboda gani yake abubuwa ne a fili. Yau ko a littafai idan aka ce mutum zo a karanta maka fiƙihun sallah, sai ga haba, sallan nan tun yaushe muke koyanta. Ya fi so ya ji baƙon abu can nesa. To da mutane suka tafi neman na nesa, sai suka mance da na kusa. Shi kuma Bahaushe ya ce da magani a gonar yaro. To na kusan fa a nan abin da muke buƙatar yake. Da muka tafi na nesa sai ilimi ya zamto kalma adum, tafsirin Alƙur'ani ya zamto kamar ma babu shi. Ma'anonin Alƙur'ani da ya kamata a ce kowa ya san su, kowa ya gafala da su, ya manta da su. Ya fi so ya ji abubuwan da baya fahimta da kuma abubuwan da baya iya riƙe su. Amma in ya ji irin wanda yake fahimta, sai ya ji waɗannan masu sauƙi ne. Mala ya ce, Mala ya ci gaba da bayani, Sheikh Faisal ya ce wa min al-mawadi as-sa'bati fi fanni tafsir, daga cikin abubuwa masu wahala a cikin fannin tafsiri, ma'rifatun nasikh wal mansukh, sanin ayar da ta shafe hukuncin wata da kuma ayar da aka shafe hukuncinta. Fa ma'anar nasakh inda al-mutaqaddimina izalatu ba'd al-awsaf min al-ayati bi ayatin ukhra. Wato su malamai na da, sahabbai da tabi'ai, idan suka ce nasku suna nufin a shafe waɗansu sifofi na wata aya da wata ayar daban. A ba'd al-awsaf min al-aya, sifofin wani hukunci, hukunci ne zo a wata aya, to sai aka zo wata aya sai ta maka bayanin cewa wannan hukuncin sifa kaza sifa kaza an shafe shi. Abinti ya muddatil amal, ko kuma ga ayan nan da aka ce ai aiki da ita, sai aka saukar da wata aya ta faɗa muku lokacin aiki da waccan ayar ya ƙare. Aw Sarfil kalami anil ma'ana mutabadir ila ghairi mutabadir, ko kuma aya ta zo da wata ma'ana da a zahiri mutum zai iya fahimtar abin da ba shi ake nufi ba da ayar. To idan wata ayar ta zo ta yi ƙarin bayani, to shi ma wannan ƙarin bayanin a gurin sahabbai suna ƙirga shi a matsayin nasu. Duk wannan nasikh wal mansukh ne a gurin sahabbai. Sai kuma au bayani kauni qaidi min al quyud ittifaqiyya, ko kuma ai bayanin cewa wani qaidi da zaka gani a aya ta ce in kaza, ba wai sai in kaza din ba ne ba, wanda za mu zo a cikin tafsirai za mu ga misalan su, kuma a cikin mukaddima ma malam zai kawo mana. Zaka ga abu kamar sharadi aka sa kuma ba sharadi ba ne ba. To idan wata aya ta zo yi maka bayanin ba sharadi ba ne, shi ma suna ƙirga shi a matsayin nasakh. Au takhsis am, ko kuma wato gamamman hukunci a keɓance shi akan wasu. Au bayanin farqi bainal mansusi wa ma qisa alaihi zahiran, ko kuma bayanin bambancewa tsakanin abin da aya ta faɗe shi nassan ta ambace shi, to wani zai iya ganin wani abu ya kiyasin shi akai ya zata yana cikin hukuncin aya, sai aya wata ta zo ta faɗa maka bambancin wannan da wannan, cewa kakka shigar da wannan cikin hukuncin wannan. To shi ma duk malamai a baya suna ƙirga shi a matsayin nasku ne. Au izalati adatil jahiliya, ko wani abu da mutane suka saba a al'adar jahiliya, idan da shari'a bata hana shi ba, bata canza shi ba, sai daga baya aya ta zo ta shafe wannan, to shi ma malamai suna ƙirga shi a matsayin nasku a zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, cewa an yi nasku a nan gurin. Aw shari'ati sabiqa, ko wani abu na shari'o'in baya, shari'a Annabi Musa da shari'a Annabi Isa, wanda aka ci gaba da aiki da shi a musulunci. To idan hukunci ya sauka a musulunci wanda ya bayanin ga yanzu hukuncin da za a yi aiki da shi, shi ma suna ƙirga shi a matsayin nasku. To zaka ga kenan ashe nasku yana da yawa, nau'ukan nasku suna da yawa a gurin malaman da. A gurin sahabbai za su ce maka abu nasku ne, sai kuma ka zo sai ka ga ta'arifin nasku a gurin malamai, sai ka ga wannan ayar ai ba nasikh bace ba. Ya aka Ibnu Abbas ya ce mata nasikh? Ya aka wannan sahabin ya ce mata nasikh? To kaga a nan gurin mutum ya samu matsala. Matsalar da ya samu shine ka yi amfani da terminology da salon yare na mutanen ƙarshen zamani, sai kake so ka hukunta malaman farkon zamani da cewa in suka yi amfani da yaren zamaninsu sun yi kuskure. Mun gane? Ka kuma wanda ba haka ba ne ba.
Yanzu kamar a yaren mutanenmu ne, idan suka ce fiya wata suna nufin wannan na cikin me leda. Ko in aka kawo faro ba za su ce mai me fiya wata ba. To yanzu sai ka zo ka tarar da wani ya ce maka zan a wato na ɗauki fiye wata, shi kuma ya amfani da zallar turanci ne. Sai ka zo ka ga faro, sai ka ce mashi a ai fiye wata ka ce. Kaga kai ba za ka ce mashi ai kuskure ba saboda ya yi amfani da ni yarensa. To haka idan sahabi ya ce maka wannan ayan nasikh ce, shi duka waɗannan sawa'un hukunci a shari'a baya yake aka saukar da naskhinsa a shari'ar nan, ko kuma aya ce ba a fahimce ta ba, wata aya ta zo ta yi bayanin ta, ko kuma wani abu ne na al'adar jahiliya da da shari'a ba ta hana shi ba, sai shari'a ta zo ta hana shi, da a gurinsa sunan wannan nasku. Da haka zai ce maka wannan ayan nasikha ce. Yaran malamai na ƙarshe kuma saboda su sauƙaƙe aiki sai ya zamto sun ware kowanne, sai ya zama idan hukunci ne ya sauka a shari'a da wata aya, sai kuma wata ayar ta zo ta sauya hukuncin, to wannan kaɗai suke kira nasu. To da haka idan ka zo ka ga wani abu a gurin mutanen da sun kira shi nasku, wanda a yaren malaman ƙarshen zamani ba nasku ba ne ba, to wannan kakace mutanen da sun yi kuskure. Mun gane? To sai mala ya ce fattasa babun naskhi indahum, sai zamto babun nasku a gurin su yana da faɗi. Wa kathura jawlanil aqli hunalika, ya zamto amfani da hankali irin na malamai gurin ijtihadi zai shiga nan gurin. Da haka wani malamin zai iya cewa wannan ayan nasikha ce, wani kuma ya ijtihadi daban. Wata sa'ad da'iratul ikhtilaf, sannan kuma aka samu ma saɓani akan wannan nasikh ne ko ba nasikh ba ne ba. Wannan kenan. Sai bala ya ce wal mansukh bi istilahil mutaakhirina adadun qalilun. Amma idan kai amfani da yaren malamai na ƙarshe bayan an yi istilahat masu ƙarfi, to gaba ɗaya abin da za ka iya cewa mansuhi ne a cikin Alƙur'ani ɗan kaɗan ne. Kaf abin da za ka ce mansuhi ne a cikin Alƙur'ani ƙariban min 20 aya, kusan 20 ne. Mun gane? In a yaren malaman da ne mansukh, nasikh da mansukh suna da yawa a Alƙur'ani, amma a yaren malamai na baya-baya mansukh gaba ɗaya bai fi 20 ba a cikin Alƙur'ani. Mala ya ce wa fi akthariha nazar, kai a mafi yawan ma waɗanda zaka kira mansukh ɗin, in ka bi ƙa'ida da ta'arifin malamai ɗin na ƙarshe, sai ka ga da yawa daga ciki bai shiga cikin mansukh ɗin ba, sun matse mansukh ɗin ya zama ɗan kaɗan. Wala ya ta'ayyanu nasku illa fi khamsi ayat, ya ce babu inda zaka ce wannan ƙarara nasku ne, ƙarara babu wani fassara da zai ɗauka sai nasku, sai a ayoyi biyar. Ayoyin nan biyar, al'ula qawluhu ta'ala kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu. Allah tabaraka ta'ala ya ce an wajabta muku idan ɗayan ku mutuwa ta zo mishi, in taraka khairan, in dai ya ba wani alheri, ya ba wata dukiya mai amfani mai gwaɓi-gwaɓi, to wajibi ne akan sa alwasiyatu, yayi wasiya cewa a cikin wannan dukiyar a fitarwa wani, a fitarwa wani, lil walidaini. Asali yadda ayat ta sauka ko cewa mutum ya fitar wa iyayensa, ya ce a ba wa iyayensa wani abu, wal aqrabi, da kuma ya duba wanda suka fi kusanci da su, su ma me ya fitar musu, cewa wannan a fitar musu da kaza, wannan a fitar musu da maza bil kaza bil ma'rufi, kuma ya kamanta, ya duba kada ya bawa na nesa ya tunkuɗe na kusa, kada ya bawa wanda ya fi buƙata ko wanda ya fi rauni a kaɗan, ya ba wanda yake da karanci mai yawa. To ya duba abin da ya kamata, haƙƙan, wanda haƙƙi ne alal muttaqina, ga duk wanda yake da tsoron Allah. Kaga wannan ita ce aya ta farko da ta sauka. Mansukhatun, wannan ayar an shafe hukuncinta bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya a ‘ya'yanku. Da haka sai zama Allah da kanshi ya raba gado, ya raba wasiya, sai zamto yanzu in ka zo mutuwa ka ce za ka raba wa makusantanka gado, ya riga bi ya ƙare. Mun gane? To saboda haka kaga wannan aya ta wasiya lil walidain wal aqrabina ta hukuncinta ya ƙare Da ayar yusikumullahu fi auladikum. Wal ayatu, sai kuma athaniya, na biyu, qawluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, wanda za su mutu a cikin ku su bar mataye, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Allah ya bar wato umarni na wasiya ga matan nan su zauna ko kuma wato a ciyar da su, a ci gaba da kula da su, su kai shekara guda, kuma kar su fita daga cikin gida. Da haka za su zamto suna wato idda har shekara guda ɗaya, ba za a fitar da su daga cikin gidajensu ba. Mansukhatun, wani an shafe hukuncin ta indal jumhur, a gurin mafi yawan malamai. Bi qauli ta'ala, da faɗin Allah, walladhina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, wanda suka mutu a cikin ku suka bar mata, ya tarabbasna, sidako, bi anfusina, sidakon kansu, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Kaga yanzu idda ba shekara ɗaya bace. Idda ta mutuwa ta wadda ake cewa me? Ta kaba ko? Na'am. Shi kanshi kaga ɗaya daga cikin amfanin sanin yare kenan. A shari'a, lafizza na shari'a, idan aka ce idda, ya ƙunshi iddar mutuwa, ya ƙunshi iddar me? Saki. Amma mu a Hausa in za ka fassara sai ka kira iddar saki da suna me? Idda. Ita kuma ta mutuwa ka kira ta da suna me? Ta kaba. To kaga da yake hukuncin bai canza ba, yare ba matsala ba ne. Mun gane? Yare ba matsala ba ne. In za ka yi magana a cikin Hausawa, ka kira na saki da suna idda, ka kira na mutuwa da suna takaba, ba matsala ba ne, tunda ba a canza hukunci ba. Inda yare yake zama matsala, a yi amfani da yare sai kuma a cakuɗa wani abu. Mun gane? Kamar a ƙirƙiro wani lafazi a ce haƙƙin mata ko ‘yancin mata, sai a zuba waɗansu abubuwa marasa kyau a ƙarƙashi. To a nan ba za mu ce yare ne mai shiru ba, saboda an shigo da wasu abubuwa da suka saba hukuncin addini a ciki. Mun sa akwai haƙƙin mata da addini ya yarda da shi, amma duk wanda ya zo mana da irin waɗannan lafuzzan sai mutum kuɗe shi da wuri. Mun gane? To saboda haka idan yare ba a canza wani hukunci a ciki ba, babu matsala. Amma an cusa wani abu, to sai mu tattara shi term ɗin, terminology da mustalah ɗin da aka yi amfani da shi, mu watsar da shi gaba ɗaya. Saboda haka wadda mansuha ce. الثالثة، آية uku، قوله تعالى، فإن الله تبارك وتعالى، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Idan aka samu mutum 20 a cikin musulmai suka zamto sabiruna, masu haƙuri. Ka san shi lamarin gwagwarmaya sai an samu ne haƙuri. In aka haɗu a filin yaƙi, ba wanda ya fi makami ne yake cin nasara ba, ba wanda ya fi ƙarfin jiki ne yake cin nasara ba, ba wanda ya fi yawa ne yake cin nasara ba. Wa yake cin nasara? Eh, wanda ya fi haƙuri. Za a naushe ka ko a sare ka, ka ji zafin, kai kamar baka ji zafin ba. Ko yanzu mutum ya zo ya daddage ya rafka ma katako, ka ji zafin amma ka cije, ka haɗiye, ka harare shi. Ya kake gani? Juya zai ya gudu. To saboda haka wanda yake da haƙuri shi yake nasara. Shi yasa imani shi kuma shi yake ƙara haƙuri. Ai sahabbai ba su fi kafiran zamanin su ƙarfi ba, ba wani special training suka samu fiye da nasu ba. Yanda a cikin waɗannan akwai ƙarfafa, akwai raunana, su ma a cikin musulmai akwai ƙarfafa, akwai raunana. Amma sai suka samu ƙarfin imani da yake zuba musu haƙuri. Da haka za a kashe mutum a gabansa kuma ya ƙara gaba. Shi wancan fa yana neman ransa, kai kuma ya ga ba ruwanka da mutuwa. Mun gane? Yanzu ko a zamanin da aka ce ga bindiga, ga bindiga, wannan zai iya tashi ya tinkari inda hatsarin yake, yana dubawa ya ga ina suke, ya harbe su. Wannan shi kuma ya kasa shigowa gurin saboda yana tsoron ransa. Su waye za su dinga ƙarawa gaba suna samun nasara? Masu haƙuri, wanda suka cire tsoro. To Allah ya ce in yakun minkum 20 sabiruna, In aka samu mutum 20 masu haƙuri a cikin musulmai, yaghlibu mi'ataini, za su yi nasara akan mutum 200. To wannan ayar da Allah ya saukar da ita, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai tausaya wa muminai cewa muminai fa duk da akwai haƙuri, amma fa masu haƙurin kaɗan ne, kuma haƙurin namu da yake mataki-mataki ne, ba duka ne muke da haƙurin da mutum 20 za su iya nasara akan mutum 200 ba. To sai Allah ya ce, al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya rangwanta muku, ya sauƙaƙa muku. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san akwai rauni a cikin ku. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. To in aka samu mutum 100 masu haƙuri a cikin ku, to za su yi nasara akan 200. Da haka bai halatta musulmai 100 su gudu idan sun ga arna 200 ba. Har yanzu. Sai dai akwai wani abu da malamai suke faɗa cewa ƙiyasi akan da shine a zamanin yanzu mu kalli ci gaban makamai, tunda a da ƙarfin takobi da ƙarfin adadi ne, to kuma takubba takubba ake amfani da su. To mu kuma a yanzu ƙarfin ci gaban makamai ne. To har a yanzu ba sai mun kai adadin makamai na arna ko kuma ƙarfin makamai nasu ba, amma mu kai abin da za mu kai rabinsu. To in muka kai rabinsu bai halatta mu tsorata ba. Mun gane? Amma yanzu idan suka taho da igwa, ku kuma ku 10 ne da muciya, kuma kuna nesa, inda ma kuna kusa ne sai ku ce kafin ta juya kun samu dabarar da za ku yi, ku hau kai. Tunda na cikin igwa kafin in kuna kai ba yadda zai, sai dai ya fito, kuma ya fito za ku da ku. To kaga idan a irin wannan lokacin ne ko suka zo a jirgin sama, kai kuma kana da wuƙa. To kaga a yanzu sai malamai suka ce kiyasi akan wannan mas'alar za a iya duba cewa ci gaban makamai mu kai rabinsu. Mun gane? Amma ba a jira wai sai musulmi ya yi daidai da arna kafin mu zama muna da jarumtar da za mu yi nasara a kansu. Da haka Allah ya ce, idan akwai mutum 100 a cikinku, fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'ataini, to za su yi nasara akan mutum 200. Wa in yakun minkum alfun, in akwai mutum 1000 a cikinku, yaghlibu alfaini bi iznillah, za su yi nasara akan mutum 2000 da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Ka ji fa wani lamari na Allah. Mai yaƙi ashe mai haƙuri ne. Shi kanshi ka wato tsaya, ka tsaya tsayin daka. Ka tsaya tsayin daka gurin kare gaskiya, shi ma haƙuri ne. Mun gane? Kada ya zamto mutum ya yi sakaci, an yi nasara akan gaskiya kuma ya ƙirga wannan a matsayin haƙuri, to ba haka ba ne ba. Arabi'a, aya ta huɗu da ita ma mansuka ce, an yi naskhinta. Qawluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, la yahillu laka nisa'u min ba'du. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya halatta a gare ka wasu matan daga baya, wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko ka canza wasu matan, walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk, ko da kuwa kyansu ya burge ka face abin da ka mallaka na bayi. Wato wannan ayar lokacin da ta sauka ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaidin cewa daga matansa kai ya ƙara, ka kuma ya rabu da na ciki. An riga an tsayar da shi akan waɗanda suke a wannan lokacin. To kuma daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam damar zai iya ƙara auren bayan saukan wannan ayar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ya annabi, mun wato halatta maka matanka waɗanda ka biya ladan su, wa ma malakat yaminuka, da abin da ka mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mallaka maka ya baka, wa banati ammika, da kuma ƴaƴan baffaninka in kana so ka aure su, wa banati ammatika, da ƴaƴan wato ko gwaggwani ake cewa ko me, ƴan uwan uba mata, wa banati khalika, da ƴaƴan kawunnanka, wa banati khalatika, da ƴaƴan suma wato wannan khala, khala ƴar uwa uwa kenan, Allati hajarna ma'ak, waɗanda suka yi hijira tare da kai, ma'ana waɗanda suke akfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure su, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mai ya aure su. Sai kuma aya ta biyar, qaulu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, idza najaytum rasula, duk wanda zai tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. To kafin ya tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da wani abu na sadaka. Ko kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, mun gane? Amma dai ka aje abu, wani abu na sadaka da me da za a ba wa talakawan muminai in kana so ka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? To wannan ayar da ta sauka sai zamto ta yi nauyi. Wani yana so ya Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi da yawa. Ka san galibi masu son tambayoyin su ne ɗaliban ilimi, kuma su ne za ka gani ba wani abu a hannunsu lokacin ba a karatu yake tafiya. To saboda haka da ya zamto ta yi nauyi ga da yawa daga cikinsu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, wai yanzu wai kun tsorata dan an ce kafin ku tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi sadaka? Fa idh lam taf'alu, to tunda ba ku yi haka ba, wa taballahu alaikum, Allah ya yafe muku, fa aqimus salata, to kula da sallah, wa atu zakata, ku zamto masu ba da zakka wanda yake da halin ba da zakka, wa ati'u Allah wa rasula, kuma ku zamto masu biyayya ga Allah da manzonsa, wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ya san abin da kuke yi. Ma'ana an nuna musu kimar fa tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne da ya kamata ma sai ka yi wani abin alheri sannan za a baka dama kai, sai ka yi wa Allah wata bauta. To amma gashi nan an ba ku dama ku ci gaba da biyayya ga Allah a matsayin godiya ga wannan abin. Mun gane? Kuma sannan ku gane muhimmancin tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada kowa, tunda mutane sun Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa, kada kowa ya ce dole akan uzuri mai muhimmanci da mara muhimmanci shi sai ya tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai zamto su ma an sauke musu wannan hukuncin. To waɗannan su ne ayoyin da wato a za ka iya cewa idan aka yi amfani da yaren malamai na baya su ne mansuha, amma duk ayar da ba su ba za ka ga ba za a ƙirga ta a matsayin mansukh ba. Malai ce ita mulakhasa ma taqdimun wa ta'khir, ma'ana ya gama ciro abin da ya ciro daga littafin Al-Fawzul Kabir din a taƙaice, amma ya taƙaice shi. Ma'ana abin da ke cikin littafin ya kawo mashi a taƙaice, sannan kuma ya ɗan yi takdimi da ta'khir, ma'ana ya gabatar da wani abu ya jinkirta wani abu. Qultu, malam ya ce, wal muttafaq alayhi min al-khamsi thalath ayat, wato ta ayoyi biyar da malami Fawzul Kabir ya kawo cewa su ne mansukha, su kansu malamai uku ne suka yi ittifaki akan cewa mansukha din ne. Akwai ayatul wasiya, wacce ayat ta wasiya wadda aka sauke hukuncinta da gado, wa ayatul qital, da ayat cewa a yi haƙuri a fuskanci ninki 10, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da ita a fuskanci ninki 2, sai kuma ayatul najwa, ayat tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibn Jarir, to malam zai ba misalin irin ayoyin da za su zamto wani zai iya kallon su a matsayin mansuha, amma kuma ba naskhin su akai ba, ba a shafe hukuncin su ba. Ala qaulihi ta'ala fasbir sabran jamila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kayi haƙuri, haƙuri mai kyau. Ana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kayi haƙuri, kayi haƙuri, haƙuri mai kyau. To qala Ibn Zaid, malam Ibn Zaid ya ce wa nuskhi hadha lamma umira bil jihad. Wannan ayar an shafe hukuncin ta lokacin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi jihadi. Da an ce yayi me? Haƙuri. To bayan musulmai sun yi ƙarfin da bai kamata a bari a taka musulunci ba, sai Allah ya ce mai yayi me? Yayi jihadi. Da haka an shafe hukuncin wacce ayar da ta ce a yi haƙuri. Sai malam Ibnu Jarir ya ce hadha qaulun la wajha lahu. Wannan maganar ba akan layi take ba. Cewa an shafe hukuncin aya haƙuri ba akan layi take ba in muka kalli ma'anar manso. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yazal sabiran, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana haƙuri alama yalqa minhu, akan cutarwar da suke masa, hatta tawaffahu Allah, har Allah ya ɗauki ransa. Qabla an ya'zana Allah bi harbihim wa ba'dahu, tun kafin a umarce shi da yaƙarsu har bayan an umarce shi da yaƙarsu, ya gushe bai gushe ba yana ne haƙuri. Shi haƙuri ba shafa hukuncin shi aka yi ba.
Da ana haƙuri a ɗauke kai, yanzu kuma ana haƙuri a yi yaƙi a wani gurin, a ɗauke kai a wani gurin, kuma kowanne haƙuri ake yi a yi. Inda ake yaƙin ana yin yaƙin ne ana ne haƙuri, inda ake ɗauke kan ana ɗauke kan ne ana ne haƙuri. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙi haƙura, da sai ya haƙura da wa'azin, tunda ai har bayan an fara yaƙin suna cutar da shi, suna zagin sa, wanda inda a ce abubuwan da suke mai zai ce to tunda dai saboda abin nan suke min, to kawai in daina. To amma bai daina ba, ya yadda akan wannan duk cutarwar da za a yi masa a yi masa. Kaga kenan har ƙarshen rayuwarsa, har bayan yana jihadi yana ne yana haƙuri. Saboda haka ba a shafe hukuncin haƙuri ba. Wannan shine a wato taujihi da Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahma, yayi. Intaha mulakhasan, shi ba wato abin da malam ya nakalto mana a nan gurin ya kawo ƙarshen sa. Me amfanin kawo irin intaha intaha ɗin nan? Malami yana rubuta littafi, idan ya ce maka ƙala fulan, wane ya ce, to in bai ce maka intaha ba, ba za ka san maganar wanan ta ƙare ba. Mun gane? Saboda haka sai ka zo kana tunanin to yanzu maganar da nake karantawa ta shi mawallafin littafin nan ce ko kuma ta wanda ya ɗauko min maganar sa ɗazu ya ce mun ƙala fulan. To shi yasa malamai idan suka nakalto magana wani sai su ce intaha. Daga sanda suka ce ba intaha, to yanzu mai littafin ne zai ci gaba da magana. Mun gane? Na'am. To nan ma malam zai ƙara ɗauko mana maganar Sahibul Fawzul Kabir, mawallafin littafin Al-Fawzul Kabir, a Waliyullahi Dahlawi. Yake cewa wa min al-mawadi'i sa'ba, daga cikin gurare masu wahala a sanin tafsirin Alqur'ani, ma'rifatu asbabin nuzul, sanin sababin saukar sura ko aya. Wallazi yadhharu min istiqra'i kalami sahabati wat tabi'ina. Mala ya ce idan muka bi ɗaya bayan ɗaya na maganganun sahabbai da tabi'ai, abin da zai bayyana gare mu annahum la yasta'miluna nazalat fi kaza li mahd qissatin kanat fi zamanihi alayhi salam. Idan suka ce maka wannan ayat ta sauka ne saboda kaza, ba wai lallai wata kissa ce ta faru sai ayat ta sauka saboda wannan kissar ba. Wanda wani sai ya zata haka, in ya zata haka, idan ya ga wani sahabin ya ce wannan ayat ta sauka ne saboda kaza, wani sahabin kuma ya ce wannan ayat ta sauka ne saboda kaza, sai ce sahabbai sun yi saɓani akan sababin saukar wannan ayar. To sai malai ya ce a'a, fahimci yaren sahabbai, kaka musu hukunci da yaren zamaninka. Ko bal rubbama yadhkuruna ba'd ma sadaqat alayhi al-aya, za su iya kawo maka wani hukunci da ayan nan ta dace da wannan hukuncin. Mun gani? Ayan nan tana magana akan abin da ya ƙunshi wannan kissar. Da hakan aka samu kissar da ta dace da wannan ayar, sai su ce maka ayan nan ta sauka ne akan abu kaza. Ma'ana abu kaza da kake gani da abin da ta yi.
Kaza. Wa qad yuqarriruna hadithatan tahaqqaqat fi tilka al-ayyam al-mubaraka واستنبط عليه السلام واستنبط صلى الله عليه وسلم حكمها من آية وتلا في ذلك الباب ويقولون نزلت في كذا. Sahabbai kuma za su iya ce maka wannan ayat ta sauka ne akan kaza. Idan wani abu ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayar. Mu gane, ba yanzu ayat ta sauka ba, amma da abin ya faru Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayar. To sai sahabbai su ce maka ayar nan ta sauka ne akan kaza, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta lokacin da abin ya faru. Kaga wannan ma abu sama da ɗaya zai iya faruwa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayar dan ya sanar da mutane hukuncinsa. Wa yaqulna nazal fi kaza, wa rubama yaqulna fi hadhihi sura. Kai a irin wannan yanayin ma za su iya karanto maka abin da ya faru, sai kaza kaza ya faru, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya kaza. Sai ka ce a'a, an ce kaza ya faru sai Allah ya saukar da aya, kuma ga kaza ma an ce da ya faru sai Allah ya saukar da aya. To su suna ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta a gurin kamar an saukan mishi yanzu ne cewa ayan nan ta dace da wannan gurbin, tunda shi duk maganarsa wahayi ce, ko dai wahayi da ya sauka take ko wahayi da ya fahimta kuma Allah ya ɗorar da shi a kai. To saboda haka sai wato ya zamto jefo abin a ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, shi ma kamar wahayi ne take a lokacin. Da haka sai su ce maka sai Allah ya saukar da aya kaza. A fa wasam a malai ce فكأنه أشار إلى أن استنباطه صلى الله عليه وسلم وإلقاءه في تلك الساعة بخاطر المبارك أيضا نوع من الوحي. كما yana maka ishara ne cewa istinbatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da karanta ta da jefo mai ita a ransa a wannan lokacin nau'i ne na wahayi, wan nafsu fi ru'i, abu ne da aka hura mishi a ransa. Falidhalika yumkinu an yuqala fa unzilat, shi yasa za a iya cewa sai Allah ya saukar da kaza. Wa yumkinu aidan an yu'abbara fi hadhihi sura bi tikrarin nuzul. Na? Okay. Mana magana ko mu ci gaba kawai? Mu ci gaba. Mu ma dama awa ɗaya za mu saura minti 5. Eh? Okay. Na'am. To sai ma da yake cewa ila an qala, zuwa inda shi Waliyullahi Dahlawi ya ce wa mimma yanbaghi an yu'lama anna qisas al-anbiya as-sabiqina la tuzkaru fil hadith illa ala sabil al-qilla. Daga cikin abin da ya kamata mu sani, zaka je gurin tafsirai kaji ana ta karanto kissoshin Banu Isra'ila da labarai dogaye masu tsawo. Malai ce to jira ka ji wani darasi mai muhimmanci a nan. Kissoshin annabawa da suka gabata ba sa zuwa a hadisi sai kaɗan kuma a taƙaice. Al'ummatan Banu Isra'ila, ka duba Riyadus Salihin misali, zaka ga duk kissoshin annabawa da kissoshin Banu Isra'ila zaka gani takaitattu ne. Hadisin ba wani ma baya kai shafi ɗaya, wani yayi tsawo shafi 2 ko 3. Ya mai tsawo kenan wanda ba su fi ma ka ƙirga so ba za ka iya ƙirga hadisi wataƙila 10 irin wannan ba. To saboda haka ba da ya ce ba a sai kaɗan. Falkisasu tawila, da aka kaga waɗannan kissoshin dogaye al'aridati masu faɗi, allati takallafa al-mufassiruna riwayataha, wanda malaman tafsiri suke wato dagewa gurin kawo su da rawaito su, kulluha manqulatun an ulama'i ahlul kitab, ana rawaito su ne daga malaman ahlul kitabi. Su ahlul kitab kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam su suke riƙe da saƙon Allah a hannunsu.
To amma a zamanin nukansu, kamar yadda muka gani a zamanin mu ma yanzu, duk wanda ya zauna a kujerar malinta ne ke isar da saƙon Allah? Ba kowa ba ne. An canza da yawa daga cikin abubuwan addinin Allah, amma taimakon da Allah ya yi mana mu shine akwai waɗansu abubuwa guda uku da muka tsira da su saɓanin al'ummatan baya. Na farko shine harafi ɗaya bai ɓata ba Alƙur'ani. Ba wanda zai iya canza harafi ɗaya na Alƙur'ani. Su kuma yadda ake rawaito mana sauran ilimummuka, haka ake rawaito musu Attaura. Don haka ana iya samu wani abu ya ɓata, ko kuma a ƙara wani abu, ko kuma a yi saɓani akan wani abu ya tabbata ko bai tabbata ba, ko kuma mafi sauƙi-sauƙi shine ya zamto an fassaro abin ne daga asalin abin da Allah ya saukar. Kamar yadda yanzu idan muka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kaza, muka karanta ayar, ai fassarar da za mu yanzu fahimtar mu ce ko fahimtar malamai ce. Shi yasa wani zai fassara da lafazi daban, wani ya fassara da lafazi daban. To su wata ran sai ya zamto abin da ake rawaito musu fassarar magana Allah ce, ba magana Allah ba. Fassara kuma son zuciya zai iya shiga ciki, fassara jahilci zai iya shiga ciki, fassara wani abu zai iya bata a ciki, kai fasahar asalin maganan ma za ta iya bata a gurin mai fassara. To don haka sai ya zamto mu Alƙur'ani yana nan da haruffansa. Da haka in muka yi saɓani, ka ce haka yake, na ce ba haka yake ba, kaga sai mutum ya dage ya je koyi larabci ya koma ya karanta ya gani. Kaga muna da abin da zai tsayar mana da mi da hujja ko? To kaga wannan ya taimaka sosai. Na biyu abin da muke da shi shine da Allah ya sa al'umma nan ba su haɗuwa akan bata. Da haka duk abin da kaga ba a yi saɓani ba, to akan daidai ake. Sallah raka'a huɗu, to akan daidai ake. Mun gane al'umman nan ba sa taɓa haɗuwa ne akan kuskure. Da haka duk abin da kaga an yi saɓani a kai, to shi ma a cikin wanda aka yi saɓanin ɗaya ne daidai, kuma daidan yana ciki. Da haka baka buƙatar ka zo ka kalli magabata a zamaninsu an yi saɓani kauli 10, ka ce bari ka zo ka ƙaro na 11. Na daidan yana cikin me goman nan. Domin idan na daidai ya zama na 11, to duk ba su fahimta ba kenan. To mu kuma Allah ya yi alkawarin sai ya bar waɗanda za su yi dakon fahimta ta daidai. To kaga wannan cikin baiwar da Allah ya mana kenan. Na uku shine shi kuma duk abin da yake tallafa waɗancan biyun shine mu Allah ya yi wa al'ummar da ba ta shiru. In dai wani ya zo ya barna, to sai wani ya zo ya bi ya gyara, ya ba da amsa. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. To wannan alheri ne ya zanto in wani ya isar ba daidai ba, to ba za ka ji shiru ba, sai ka ji wani ya zo me ya ce kaza ba daidai ba ne. Saboda haka raddi ba dukan shi ne abin ƙi ba, raddi na son zuciya shi ne abin ƙi. Kamar yadda magana ta son zuciya ita ce mai abin ƙi, ko kuma mutum ya mai da faɗansa na duniya sai ya fake da riga addini. Wane ya ɓata min rai, mun yi ciniki da shi ya min tsada, daga baya na gano ya min tsada, sai in dawo sai in saurari tafsirinsa, sai in ji yayi wata magana, sai in zo in ce ku ji wani jahilci da wani, sai in maida faɗan duniya ya shigo cikin me addini. To wannan shine ba a so. Amma ka ba da amsa don kare addinin Allah, ba sabuwar fahimta ka zo da ita ba, fahimtar magabata ka kare, wannan abu ne mai kyau. To saboda haka malai ya ce da haka kisoshin na masu faɗi da kake gani masu tafsiri suna rawaito su, to wannan daga gurin malaman Ahlul kitabi aka rawaito. Da haka wasu suna iya zama daidai, wasu suna iya zama ne kuskure. Ila ma sha Allah, sai abu ɗan kaɗan da wanda zaka iya samu wata hadisi a samu doguwar kissa, amma kaɗan ne. Wa qad fi Sahih Bukhari marfu'an, ya zo a cikin Sahih Bukhari marfu'an, wato ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaddiqu Ahlul kitabi, kada ku gasgata Ahlul kitabi, wala tukadhibu, kuma kada ni ku ƙaryata su. Da akwai ilimi na littafin Allah a gurin su, kakka ƙaryata ya zama ka ƙaryata abin da Allah ya saukan musu. Akwai kuma abubuwan da suka shiga na cuwa-cuwa, kakka gasgata ka jingina wa Allah abu alhali kuma yana cikin abubuwan da suka ƙara. To da haka in ka ji abu daga Ahlul kitabi, ka ce sun faɗa, kai ma ka ɗora a yadda suka tsaya shi kenan. Kakka ce haka ne, kakka ce ba haka ba ne ba. To wannan insha Allah tabaraka ta'ala A gobe za mu ƙara jin a taƙaice bayanin yadda malamai suke mu'amala da wannan ɗin Ahlul kitabi, da abubuwan da aka rawaito daga Ahlul kitabi. Sai kuma malam zai ci gaba da yi mana bayani da wata mas'ala mai muhimmanci, ita ce shin kowace aya sai ka san sababin saukarta za ka fahimce ta, ko kuma akwai ayoyin da sai ka san sababin saukarta za ka fahimce su, wasu kuma in dai ka fahimci larabci za ka fahimce su? To za mu ji yaya kason ayoyi suke gurin fahimtar su gwargwadon abin da wato yake a fahimtar malamai da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.